Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abubakar Adam Funtuwa sunana, kamar yadda kuka saba, kamar yadda kuka sani. In nake kawo muku hira da 'yan wasan damben gargajiya, damben wato wanda ke jarumai sai wanda ya sheko shi. Daga ni babu tambaya, har yanzu ina cikin gurin haɗa wanda nake tare da wato wannan tulelin, in ji Bahagon Ramadan ya ce wannan katar nan na Aishan nan na nemo shi, dama kun ce a nemo shi kuma an nemo shi. Amma kafin ku ji wani abu daga bakin shi, ina da ka'ida, sai fa an yi subscribing. Ai in baka subscribing a wannan tasha ba, kai subscribing, ka danna share, ka danna like, kai in maka da abin cewa ka rubuta duka abin da muke so kenan. Idan a Facebook kake kallo, shi ma kai following, shi ma ka danna a share, sannan in ka da abin cewa ka rubuta shi ma a comment section. Hakan a YouTube, a TikTok kake kallo, shi ma kai duk waɗannan abubuwan da ya kamata ka yi. In kun gama sai mu ci gaba. Ku muke jira yanzu haka. Na Aisha, wato na Aisha, bari su gama tukuna. In sun gama sharing, sun gama liking, sun gama subscribing, sai mu ci gaba. To za ka yi tambayar sun gama sai mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Kun gama ku? A kuna jiran ku.
To sun gama. Gabatar musu cikakken sunanka, ko kai ma baka?
A ni suna na
Ka tsaya waje da ya ne?
Nan nake, suna na wanda ya wuce a watan Aisha.
Sunan ka kenan?
Duniya ita an ka sani zaman da aka yanzu iska ya buga.
Ka kalli
Ka sani mata riga ta kai sauran aiki.
Kuma kana bugawa ɓangaren kudu dan ba ne ko?
Gudu.
To kuma da ni ya fi so gaba to.
Gudu ma da dai.
To gurin ma
Ai ko sani gurma ko sa watan na sashen gurma da yake.
Ko san me yasa nake riƙe ka? Saboda na ka kasa tsaya waje ɗaya ne.
A ni kan dar nake.
To na kira da ke na fara abin ni masu kallon laifi na ne, na fara kiran sunan Bahagon Ramadan a cikin hira. To in ba haka ba?
A ba.
To abu ka kasa tsaya waje ɗaya?
To sai na nan.
Gaban ka baya faɗo, na ji lafiya lau gaban ka yake, amma kuma ka kasa tsaya kafa kana rawa.
Allah ya gaba na dare yake, ba wani faɗuwan gaba gari ni wallahi.
To ga tambaya.
Ina jin ka.
Ka ga wata hira da na yi da Bahagon Ramadan?
Na gani.
Ka ji kalmar da ya faɗa?
Na ji abin da ya ce.
Me ya ce? Ga wa 'yan kallo, kuma shi ma na kallo yanzu.
A na ji yana cewa wai autan na wai tulele na wai autan na ashe ko wai A to tulele ta shi ya ce abin zan ce zan tulele.
yake ne ma. Wai ya ce kai ma ka ci abin da ya ce ka zama ƙato tukuna.
Eh, ita abin da ya Mun taɓa dambe Kano.
Kun taɓa dambe ne? Ya buge ka?
Hmm?
Ya buge ka?
Ba buge ni ba.
Tsaya. To bari in gama, bari in baka wani sirri. Ni ko san ba sirri da ni masu kallo. Duk wani ɗan dambe da ya sirri da ni ake zana na faɗa anan kuma zan faɗa. Ka san me yasa ake neman ka? Ka sani ko in ga maka?
Ban sani ba.
A gaban Bahagon Ramadan, autan na Aisha ya buge kan autan ɗan Bunza a jihar Kano.
Na faɗi na ɗauke shi.
Ina zuwa mana, kamar in faɗa, ka ce baka sani ba ko ina faɗa kana shiga gabata. Ka sani kuma kamar nake faɗi? A gaban ka Bahagon Ramadan, kamar yadda ka faɗa, aka bugi kan wato autan ɗan Bunza ne matasan dambe daga ɓangaren Jamus, wanda kai alƙawarin cewa duk wanda ya taɓa kanshi sai ka bugi kanshi kai ma. Wannan na daga cikin abin da yasa ake neman karuwa a jallo. Kwatsam sai gashi faɗuwa ta zo daidai da zama, autan na Aisha faɗo daidai duka inda Idris Ɓamɓarewa ya ce ya sa damben da za a fafata tsakanin shi da autan na Aisha, bayan ya bugi Garkuwar Kurma, ya bugi Buharin Gurma da jihar Katsina, ya zo ya kara mai na biyu, Allah bai yarda ba, aka tashi wasan babu. To yanzu ya ce da autan na Aisha yake nema. Autan na Aisha, ka ji wannan saƙon?
Na jiya.
Kuma yanzu ka san dalilin da yasa ake neman ka yanzu?
Na sani.
Me tanadin ka, mai wani shiri ka ansa kira ko kuma ka rotse?
Ni na ansa kira kuma na karɓa hannu biyu. Allah ya kamar Lahadi ka ga aiki ka ga za ga kuwa ya ga barkata Allah ne ya kamar.
Kana duka ba ni ba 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 ne sai wani ke ya ba dukan ƙirji na ba.
Allah ya kamar rai.
Ka riƙa haka, haushi na kake, ka riƙa haka ka kallon ka.
A ga dan gari ya za mu ji haushin ka.
To ta yaya ba sako na faɗi sako kuma ya zama haka ba dukan ƙirji na, ni gaba na zai faɗi ne?
Ni ba haka da kawai ni jin da ya ashi.
Kai a yanzu Ka ce ku taɓa dambe da shi ba?
Allah. Mun taɓa dambe da shi Kano.
Ba kisa?
Eh.
Ko akwai kisa?
To kisan ta ta gaddama.
Wa aka buge?
Ainihi ni na fara buge shi Kano. Da na fara buge shi Kano, sai an ga ce a ba kisa ne turi ne, kuma wallahi na yi shi ne. Sai mun ga zo kuma Kano an ga to kuma aka da aka kawai dai abin da sai na tai san samun bugu sai na dan da. Aka kama wallahi tallahi wallahi tallahi. Na ce to ai dar ne in ba ba kisa ba, in ba ba kisa ba ba kisa.
Yanzu a tun Aisha kana gaya mana tare da 'yan kallo cewa a wannan satin insha Allah za a yi abin da ba raba gaddama, na ƙasa zai je ƙasa, ba magana ture, ba magana cewa za ta raba gaddama, za ta raba kanta.
To ka san ita komai kana naka Allah nashi. Ita dambe ya akwai ce kuma mace ce mai ciki. Ba ka sana abin da za ta aihuwa.
Ƙwarai.
Ban iya cewa zan kawo shi, shi ma ban iya cewa zai kawo ni. Kawai dai Allah kan ran Lahadi.
Shi ya ce zai kawo ka, kai ba kai kawo cewa za ka kawo shi ba.
A'a, ni Allah ne kan ran Lahadi za ga fafata. Duk mai son kallon mu ko duk mai son ba an sa zo ran Lahadi.
Misalin ƙarfe 1 zuwa 2 ni zan ba shi ansa abin da za a yi. Kaga lokacin da ta riga ta ɗau laya.
A wani turmi ka fi sha'awar ka ji kisa, kai kisa? Ni turmin farko ina zuwa, ba wannan kisan dambe ba, a duk in kana dambe akwai wanda yake so sai an bugu, yana so sai kowa ji kowa, sannan daga baya sai ce gashi nan ba ka yi. A tana sha wani a wani gaba ka fi jin daɗin kisa? Ka fi so a takun farko ko kana so sai an kai ruwa rana? Ya ka fi son kisan dambe?
Ni wallahi inda sanna inda son raina ne. Ana taka ko muna wuf wani ya zauna.
Kawai.
Shikenan kowa.
To a yan kallo ba su cika san wannan ba, ya kamata a ce sai an gane cewa za ka yi ɗauka ko ba ka ɗauki dukan ba.
Aha. Ana towa ana wuf ya riƙa na riƙa, sai mu to tare ne shi mu juya. Mai rabon faɗuwa ya faɗi, taki ɗaya muke so a yi taki ɗaya.
Bayan shi Bahago Ramadan, ba aje Bahago Ramadan gefe. Wata na Aisha, wai kake tunanin cewa yanzu a fatanka yau ta haɗa ku, in ma ɗaukar fansa ne za ka yi wa kankin kanka, ko za ka ɗauko gurin haɗa fansa ne, ko kuma ka so kafa mai tarihi ne wanda za a ce kai ka fara buge shi a ɓangaren waye shi?
Wallahi ne yanzu a jamu babu.
Ba Jamus ba, a dambe fa gaba ɗaya ba.
A dambe gaba ɗaya.
Ga kudu, ga arewa.
Ni a dai babu wanda ta kawo min a nan yanzu ga zaman da aka wani iska ya buga.
Zamban za ka ke kira gidan dambe? Eh ma a to ai dole ka fito dai ma ne ka gani.
Babu wani ɗan dambe da zai ce wai ni ina da baƙin ciki ne kaza da kaza, ko ya buge ni, in ka buge na buge ka, ko na buge mai gidanka.
Alasa ya taɓa buge ka?
Alasa ya taɓa ya buge.
Ka taɓa buge shi?
Ban taɓa buge shi ba.
A da na san yan dambe suna da zuciya da an buge su suna kwana da baƙin cikin ka a ce an goge mutum ya tafi da wannan kisa. Wannan fa ke tsaye kana gaya wa duniya cewa Alasan ya ci banza, Alasan ka riga ka miƙa wuya ganin irin ɓanna da yake gurin a Kano.
A Alasa bai cin maza ra'autan na Aisha.
A'a.
Wallahi bai ci maza.
Ka na ce ɗan yalan tula ga can bayan bai yake cewa ɗan yalan tula.
Eh gaskiya shi ɗaya an ka samu ɗan damben da ci zarafi na.
A uzu billahi ga musu.
Ɗaya an ka sa ɗan damben ta mai kisa biyu.
Waye wasu bai
a duniya ɗan yalan tula. Shi ɗaya ne. Amma kuma Allah da in Allah da kuma zan rama.
Baka yi rama ba. Ka san dalili? Cewa aka yi kullum gida ɗaya kuke shi kuna maraba da shi. Ni a tuna shakali na gudu tun tana can ba haka da wannan ba.
To da harka
Ko kana ba kuwa Allah ku kadai ne daga nan ba wanda zai kawo hari. Kuna gari irin ɗan yalan tula.
Gaskiya.
In kana ganin kayan yara maki sanan da yanzu ka rama shi ba.
A'a ka sa ai kisa tuwa take.
Amma kuna damben?
Ai muna dambe. Kowane lokaci muna dambe. Ka san ita kisa kana naka Allah ya nashi. Ita kisa tuwa take. Wai zuciya bai sa ka buge mutum farar guda. Sai ka ka nuna zuciya ka kai da kan zuciya buge ka.
Wato a tsakan ke so ka samu
ba mai zuciya bai dambe. Ka tsaya ka natsu. Ita dambe tana son Yawa.
natsuwa. Mun gama da wannan. Bari in dawo wani abu da ake da an ana dambe. Akwai kowane mai gidan dambe, ka san gidan dambe da yawa da yawa. Akwai irin maganganun da ake yi. Tambaya ce nake so in yi wannan tambaya. Ka taɓa natsuwa ka ji abin da wani mai gidan dambe yake cewa wanda ka farkewa ida me Eh, me ka farkewa wanda aka faɗi a gidan ana dambe?
Maki fa. A'a. Ai.
A me ka farkewa yan mana gina gidan dambe ne, gidan ɓanɓarewa ne, kila abin ne gojin ne.
A ramin dan mutu shi ka cewa wani in kana yi ka yi.
Yawwa.
In kuma ka yi ka juya.
Yawa da yake da
Wannan abu ya haƙo na mai rai.
Gidan ɓanɓarewa ba.
A gidan ɓanɓarewa shi ma ana haka. To a wata na shi an kana yi ka yi kai na ƙara muku minti kaza. Sai ai minti kai kuma ya to na ƙara muku minti
Kai kana tunanin cewa abu ya zo ƙarshe.
Ya ganne a da abu ya zo ƙarshe ba za a yi aje biyu ko yi ƙasa ko yi ƙasa. Ganne a abu ya zo da zai ce to an ƙara minti 5 ko an ƙara minti 6.
Ya kake je an ka samu ƙarin lokaci? Tunda ba kuɗi a ƙara ba.
Duk lokacin da aka ce an ƙara minti 5 za a ce ko sai shi ko ce ya ƙara dubu kaza.
Haka ya kamata.
Yawwa, kaga ɗan dambe zai ƙara ji ƙari. Amma an ƙara mintuttuka kuma da ba an ƙara mintuttuka. An ga mai ɗan dambe jin ƙari.
Da tuna sha ceto ya taɓa maka daɗi, ya taɓa rana a dambe. Ceto.
Ceto.
Gata eh, amma gata a zo amma abin nan. Gata ya taɓa maka aka zo ma da wanda kake so. Eh, amma gatan ka ji yawwa ka alhamdulillah wannan gatan ya zo a daidai lokacin da kake buƙatar shi.
Ina son ka yi wannan tambayan ma.
Yawwa to.
Kai. Ran da nake a ba a taɓa min gata ba. Ka in na ƙarya ga garkuwa.
Kalli
Abin da ni ne a ce a kamin ceto ko a cin haka ko in saba ko a rungu.
Ba taɓa gata ba.
Ba a taɓa min gata ba.
Kuma ka taɓa buƙatar shi ba a kawo ma ba. Ka taɓa buƙatar bai zo ko gure.
Ai ina na ruwa lokacin da wala na son buƙata amma ni wallahi ba ta yi haka ba.
Wallahi ba taɓa ma baki ba.
Wallahi ba.
Ai ka taɓa wani gata? Ka taɓa yi?
Ni wallahi ban iya ma wani gata.
Shi yasa Ne ai zaka ji gata abu dan biki ne.
Wallahi.
In kai sai an mayan maka.
Kai ba ka yi ta kake tsammanin za a yi maka. Ka sha faɗawa gabar da kana buƙatar gatan nan.
Akwai wa'in nake ma gata, amma wallahi ni ko ba a taɓa min ba. Akwai wa'in na sha ma.
To yi ja musu.
Amma ni
ja musu kunne, akwai ya za ka yi a ganin kana buƙatar gata?
To ka ko shaida a gaban ne, ko shaida a gaban, wallahi ban iya shaida ba.
Ka ce wannan gata ina.
Wannan da za ka yi, wallahi ban iya shaida ba wallahi.
Yan gudun da Allah, wata na Aisha zan tattauna da shi, zai ga mana ɗan yadda zai ɗanyi alamar da zai yi inda yana buƙatar gata, yana buƙatar a zo a mai ceto, a yi ceto shi. Idan ya za ka yi, akwai yadda za ka yi ɗan nuna mana. Idan ka yi ya ba kai ba, ya mutum yake a gane na son gata? Ya ɗan dan muke a gane na son gata, yana son, yana buƙatar taimako.
Ya yi.
Ceto rai zaka yanzu, rai zaka ceto yanzu wannan.
Ai shi dan dambe ina son gata. Da an ci mai sakewa zai yi. An koma an ci mai sake, to dan su ko yan uwana in suna nuna bai da dambe kuɗi ne ake ba za su iya su kama ayyana.
sun Su kawo mai agaji.
Su ma kama agaji.
Inda ma daga ƙara an kallo ba su, amma daga ƙara.
Amma yan kallo ba su, amma a rina ƙara.
Da wani kusa ba ya faɗi ba yan kallo, inda aka ɗan bugu kawai ya kamata a saka ta haka.
Gaskiya ana
Masu kallon mu, a madadin garkuwar na a sai a matsayin a madadin autan na Aisha da kuma abokan aiki, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ya ƙi faɗa mana cikakken sunan shi ma, amma dai zan nemo shi. Kuma zan raba, sai zan ga asu suna ina rarraba, ana bani kuɗi tunda da garkuwar kurma ya ɓoye sunan shi, zan nemo kuma zan sa.
Ka mu ba mutanen ma za mu.
Kawun daga masu kallon mu bisa da.
Ina gaisa.